Tun bayan canza takardun kuɗi da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi, al'umma suka fara ɗanɗana kuɗarsu tare da sanin darajar kuɗi a hannunsu, wato cash, lamarin da ya sa darajar naira ta fara ɗagawa sama, yayin da a gefe guda kuma kuɗaɗen ƙasashen waje suka fara karyewa tare da faɗuwa ƙasa warwas. A cikin wani labari da wata jaridar Jamhuriyar Nijar ta wallafa, yayin da ta rawaito yadda canza wannan kuɗi na Najeriya ya fara shafar wasu garuruwa da ke maƙwabtaka da Najeriya. Jaridar dai ta wallafa cewa ba al'ummar Najeriya kawai matsalar canjin kuɗi ta shafa ba, hatta garuruwan da ke kan iyaka abin ya shafa, irin su Maraɗi, Zindar, Konni da kuma Difa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan canjin kuɗi da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi. Shin kuna ganin zai ɗaga darajar naira kamar yadda wasu masu hasashe suke ganin cewa muddin aka yi haƙuri aka ci gaba da tafiya a yadda ake haka yanzu, to sai duk kuɗin ƙasashen waje da suke shigowa ƙasar nan sai sun karye ƙasa warwas, sannan naira sai darajarta ta ɗagu, sannan kayan abinci da duk wasu kayayyakin masarufi za su sauko a hankali a hankali? A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku